An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta gabatar da tayin farko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗan wasan gabanta Benjamin Sesko. An bayyana ƙungiyar ta Leipzig tana son a biya ta euro miliyan 65 domin barin ɗan wasan ya bar ƙungiyar. Haka zalika, Arsenal tana jin annashuwa domin kammala yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. An bayyana cimma sharuɗan sirri tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ta Gunners ba zai zama matsala ba, kamar yadda Benjamin Sesko ya riga ya ce e ga tayin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ganin ɗan wasa Rodri a matsayin wanda ya dace domin daidaita kyawun tsakiyar ƙungiyar su, kuma suna sa ido akan yanayin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Sifaniya domin yiwuwar neman sa a bazarar shekarar 2026, in ji jaridar Diario AS. Haka zalika, a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Bayer Leverkusen na ci gaba da tattaunawa akan yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Florian Wirtz. A baya, kulab ɗin na Jamus ya ƙi amincewa da tayi guda biyu daga ƙungiyar ta Liverpool saboda rage tazarar kuɗi euro miliyan 20. An bayyana cewa ɗan wasan da yana sha'awar ya koma ƙungiyar ta gasar Premier League. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na sha'awar siyan ɗan wasa Eberechi Eze daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. An sanar da tuntuɓar ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kuma ana ci gaba da tattaunawa, amma har yanzu tattaunawan na kan matakin farko tukunna. An bayyana ɗan wasan mai shekaru 26 a duniya yana ƙarƙashin kwantiragi har zuwa 30 ga watan Yuni, kuma yana da darajar kusan euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 70 ga masu neman sa. A wani furci da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi bayan ƙungiyarsa ta lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Shugaban ya ce, "Mun wakilci ƙasar Faransa, ba wai Paris kawai ba, mu kulab ne na Faransa. Mun kare darajar gasar Ligue 1 da dukkan ƙungiyoyin ƙasar Faransa da kuma ƙwallon ƙafa a ƙasar Faransa gaba ɗaya da kuma dukkan wasannin ƙasar Faransa," in ji shugaba Al-Khelaifi. Ya ƙara da cewa ƙungiyarmu tana da mafi kyawun filin wasa a duniya, kuma muna da ƙwararrun 'yan wasa, muna da ƙungiya mai kyau, in ji shugaban. Ya ƙara da cewa muna buƙatar haɗa kai domin zama mafi kyawun league a duniya, kamar yadda ya bayyana wa jaridar RMC Sport. A nan kuma an bayyana an yi tuntuɓar juna tsakanin ƙungiyar Chelsea da Athletic Bilbao akan neman yarjejeniyar Nico Williams. An bayyana cewa Chelsea za ta buƙaci ɗaukar ɗan wasan bayan kammala gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Amma an gaya wa Chelsea darajar kuɗin ɗan wasan ya kai euro miliyan 58. Babu wani abu da aka cimma tukunna, amma Chelsea tana bin diddigin ɗan wasa Nico Williams sosai, kamar yadda rahoton ya bayyana.